Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda na lumshe ido ba tare da na baiwa abin da take faɗa muhimmanci ba. Nan take bacci ya ɗauke ni. Duk a mafarki aka nuna min maƙabartar da za a rufe wannan baiwar Allah da kuma duk abin da zai faru da yadda zan kuɓutar da ita. Washegari muka hau aikin safe, bisani muka sauka, tuni Fatima ta yi tafiyarta. Aisha kuwa a gabana ta kira Mansur kan ya zo ya ɗauke ta. Na taɓa baki don na lura har wani rawar kai take wanda yawancin amare ko kuma wanda za su auri mai kuɗi suke yi. Kafin ya zo ne na samu tsare Aisha da ido na ce, bayan Mansur ya dawo daga Lagos, hala kasuwanci ya fara. Shiru ta yi, daga bisani ta ce, wallahi ban sani ba. Kin san in mutum ya je neman kuɗi da zarar ya dawo to fa hutu ne kawai yake. Ina ga shi ma baya yin komai. To in kuɗin suka ƙare fa? Ke dai ki tambaye shi. Ki tambaye shi, ƙila yana kasuwanci ya ɓoye miki ne. Na faɗa cikin son jawo ra'ayinta don zuciyata ta fara aminta kan na rusa maganar auren nan. Wallahi ba zan iya ba. Kwarjini yake yi min, ba zan iya tambayarsa ba. Kin san kuwa yadda nake jin mugun tsoron Mansur? Wallahi yau da ya zo ɗauka ta, kasa kallon ƙwayar idonsa na yi. Wai dama kina son sa ko kuwa yanzu ne da ya zama mai kuɗi kike ra'ayin shi? Sosai kuwa. Dama rashin kuɗi ya sa ba a bari muka yi aure ba. Abba na ya ce sai na ƙarasa karatu, duk don kar ran mama ya ɓaci. Kin san yayarta ce. Kai kawai na jinjina ina tunanin wani babban al'amari, bisani na ce mata okay. Ni zan tafi, in ya zo ki gaishe shi. Ki jira mana sai ya sauke ki a gida. A'a, na gode. Aisha ta riƙe ni tana cewa wallahi babu inda za ki je, dole mu ajiye ki a gida. Muna cikin wannan yanayi motar Mansur ta tsaya, fitowa ya sanye yake da baƙaƙen suit. Idonsa manne da baƙin gilashi cike da ƙasaita ya iso kusa da mu. A inda yake tsayen zan iya hango tsantsar mamaki kan fuskarsa, wanda tuni na fahimci na ganina a raye ne. Sannu angonmu. Na faɗa cikin raha, sai ya ɗan dabirce yana mai cewa oh, na shagala da kallon amaryata ne shi yasa, fatan kina lafiya. Garas nake. Na ba shi amsa ina mai kallon tsakiyar idonsa don tuni ya cire gilashin. Ya kawar da kai ɓangaren Aisha yana mai cewa amarya ba kya laifi, mu je ko? Ga mamaki na kamar raƙumi da akala haka Aishar ta bi bayansa. Ko kallo na ba ta yi ba ballantana zancen yi min sallama. Ko kuwa ta yi maganar sauke ni a gida da ta ce. Na rintse ido tsabar takaici. Ganin Mansur ya ci taya ƙura ta tashi duk ta baɗe ni. A hankali na buɗe su tare da bin motar da ido har ta ɓace ma ganina. Jiki a matuƙar sanyaye na je na tsaya bakin hanya, tsabar yadda ruhina ya baƙi har ban san lokacin da na tsayar da wata farar mota ba madadin taxi. Sai da na ji muryarsa yana cewa a hanya zan rage miki. Cike da masifa na buɗe baki na ce aka ce ma ban da kuɗi, ko na ma kama da irin 'yan iskan 'yan matan nan? Ya waro ido ya ce ke? To ce miki aka yi motata taxi ce? Sai a lokacin na farga da mota ce. Na yi baya ina cewa ka yi haƙuri, na ƙin. Dole ki shigo na kai ki gida. Zan kuma ƙara yaɓa masa magana sai na ga ya min kwarjini don babban mutum ne mai cike da kamala. Zai kai shekara 45. Na haɗiye yawu na ce na gode, amma fafur ya ƙi tafiya. Ya nace, a ƙarshe dai na yarda na shiga. Muna tafe ya mayar da volume ɗinsa, ƙira'a ce ke tashi ana karatun Alƙur'ani. Ban san me ya shige ni ba amma sauraron sautin ya saka na fara jin sanyi a raina. Wace unguwa za mu je? Unguwar 'yan tsaffi. Na ba shi amsa don haka ake kiran unguwarmu. Ya ci gaba da driving, ni kuwa sai sauke ajiyar zuciya nake ina jin nutsuwa na daɗa ratsa ni. Har muka isa layinmu, a ƙofar gida ya sauke ni. Na masa godiya ina mai ficewa. Aisha. Yanayin kallon da Mansur ya mata ya saka duk wata gaɓa ta jikinta ta yi sanyi. Tamkar za ta shiɗe haka ta ji. Ga wani tsoronsa da shakkarsa da ta ji sun ƙara dirar mata. Allah na gani sam ta manta da Ayodele na kusa da ita. Hakan ya sa ta bi bayan Mansur da take jin ko yanka kanta yake so Ya ce ta yi, to babu shakka za ta yi tsabar biyayya. Suna shiga mota ya kamo tafin hannunta cikin salon yaudara yake mata magana. Na tsani arniyar can. Me ma sunanta? Ayodele. Ta furta lafazin da ƙyar. Ya ci gaba da cewa, yauwa, daga yau ina so ki nisanta kanki da ita. Kar na sake ganin kuna ƙawancen nan. Na yanke shi, kowa ya harkar gabansa, kina ji na ko? Aisha ta jinjina kai ta ce, insha Allah ko magana ba zan sake yi mata ba. Yauwa mai Ayush, kar ki sake ce mata ko kanzil. Ki goge lambarta daga wayarki, kafin nan ki tabbatar kin yi blocking nata. Yanzun nan kuwa oga. Aisha ta faɗa tare da fiddo waya ta aiwatar da duk abin da ya ce. Ya saki hannunta yana canza akalar motarsa zuwa restaurant ɗin jiya. Aisha na zaune Mansur ke cewa, gishiri bai kama kaza ba yadda nake so. Ka san a jiya wasu sun ci da rabonta, shi ya sa na kawo ta yau ta yadda komai zai tafi daidai. Wanda zai kawo abincin ya ce, an gama ranka shi daɗe. Can ya tafi ya kawo. Tsabar mugunta ta Mansur shi ya dinga ba ta abincin da Allah kawai ya san adadin tsafin da aka yi masa. Ita kuwa sai ci take. Bayan ta gama ya kai ta gida zuciyarsa fal farin ciki. Na tsane ki Ayodele. Daga yau na yi mata tufkar hanci. Ya faɗa a bayyane yana wata irin dariya. Fatima tunanin kar Mansur ya tarar da ita ya saka ta yi tafiyarta tun da wuri. Addu'ar neman tsari take kar Allah ya sake haɗa ta da shi, duk da tana jin cutar da ya bata ta ci duk ta zawaye ta. Amma hakan bai hana ta jin normal tsoro a kansa ba tunda shi ɗin mugu ne. Tana zuwa gida ta samu tuni ƙaninta ya karɓo mata babur ɗinta daga wurin gyara. Sosai ta ji daɗin hakan don tana tunanin ta kauce wa shiga motar mugun saurayin Aisha. Ayodele ina shiga gida na tarar da Mamma zaune kan tabarma ga wani akwati a gabanta, tana ganina da sauri ta rufe shi ta shige ɗaki. Na bi bayanta sai na ga ta tura shi ƙarƙashin gado. Ban damu ba don ko magana ban yi mata ba, kayan jikina kawai na canza na fito. Jikina na bani kan na je maƙabarta. Hakan ya sa na fito na samu wata taxi na masa kwatance da inda zai kai ni. Kamar dai yadda na gani cikin mafarki tun daga hanyar da aka bi da ni har izuwa maƙabartar. Daga nesa na yi tsaye, mutane sai bi na suke kawai da kallo. Ni ko sai ido kawai nake bazawa ko Allah ya sa na ga kabarin wannan baiwar Allah. Wani ihu ya ja hankalina, da sauri na juya ɓangaren haguna sai na ga ashe akwai wasu kaburbura ma a ta nan. Idona ya sauka kan gawarta. Mugayen tsaffin nan kuwa jira suke a rufe ta su far mata. Ban buɗe bakina na yi magana ba, amma tabbas na kira su izuwa gare ni. Duk da alamun tsoro a fuskarsu yayin da kuma suke ‘yan kallon kallo. Ban ba su isasshen lokaci ba na dirar musu, ko kuma na ce ruhina ya shiga yin faɗa da su har na ci nasara a kansu duk suka gudu. Daidai nan na dawo cikin hayyacina, wasu daga cikin mutanen da ke ƙoƙarin turbuɗe ta suka ja baya suna kiran wallahi da ranta. Ina jin haka na yo baya na yi tafiyata. Lokacin da na iso gida, Mamma na ban ɗaki tana wanka, hakan ya sa na yi saurin shiga ɗaki. Na jawo akwatin, ina buɗewa na yi arba da wani hoto da ya sa kaina ya yi bala'in sarawa yana daɗa juyawa. A cikin hoton zan iya gane Mamma duk da ƙarancin shekarunta a lokacin. Hannunta riƙe da baby girl, an yi wa gashinta wani tozo daga gaba. Gefenta kuma wani gawurtaccen namiji ne dattijo, amma kana ganin shi ka ga jarumi. Duk cikin hoton yanayin shigarsu ce ta fi ɗaukar min hankali. Ba kaya ba ne irin wannan da muke sawa ba, a'a, nasu kamar fata ce aka sarrafa aka mayar da su kaya. Su ma ɗin iya cinya ne, a saman riga kuma wata rabaja ce kamar zaren kwakwa. Kaina banda sarawa babu abin da yake. Daga bayana na ji taku, da sauri na mayar da hoton cikin akwati. Ina ƙoƙarin mayarwa. Ayodele, me kike yi a nan? Da sauri na miƙe na ce, babu komai Mamma. Kallon tuhuma ta fara yi min amma na share tare da fitowa tsakar gida. Zuciyata fal fargaba. Wannan shi ne mahaifina? Wace ƙasa ce wannan ke shiga kamar ta arna? Sai yaushe Mamma za ta kai ni gare shi? Ina son mahaifina, duk a zuci na yi maganar. Kafin na zauna na kishingiɗa a katanga. Wasu hawaye masu mugun zafi ne suka shiga sintiri a kumatuna.
Na fita zuwa kasuwa sai na dawo. Na ji muryar Mamma, na buɗe ido ina kallon ta. Sarai ta ga ina hawaye amma bata tambaye ni ba ta fice. Ko me ta tuna oho, sai ga ta kuma ta dawo, tashi mu tafi tare. Na miƙe na ɗauko kallabina na saka takalmi. Sai da na wanke fuska sannan na fito, Mamma ta rufe ɗaki da gida muka wuce kasuwa. Tun da muka shiga nake jin tsigar jikina na tashi. Ina nan tsaye na ga wata yarinya na janye da wani tsoho irin masu bara a kasuwa. Sai cewa take a ba mu sadaka saboda Allah da Annabi. Kafe su na da ido sun tsaya gaban wata mace mai sayar da busasshen zogale. Cike da azama na yi taku ɗaya zuwa biyu na damƙe hannunsa. Cike da mamaki yake kallo na. Idonsa da suke a rufe ƙarya ce ba makahon gaskiya ba ne. Mene ne za ka yi? Kan me za ka saka hannunka cikin kwangirinta na kuɗi? Na tambaye shi duk sai ya rikice ya ce ki yi min rai ‘yata, dole ce ta saka nake wannan ɗabi'ar. Kake damfarar mutane ba? A yanda kake duk wanda ya ganka zai ji tausayinka amma ka yi amfani da maganin rufa ido kana cutar bayin Allah. Hawaye na ga suna zuba a idonsa ya ce saboda na ciyar da iyalina ne amma ba da son raina nake hakan ba. Amma na yi miki alƙawari daga yau ba zan sake ba. Na sakar masa hannu, abu guda da na fahimta kaf waɗanda ke kusa da mu babu wanda ya gani ko ya ji tattaunawar mu. Dube-dube na fara can na hango Mamma da ɗan saurina na ƙarasa gunta. Mun yi gaba kaɗan wani yaro ya faɗi a gabana, cike da tausayi na miƙar da shi ina mai tambayar sa me kake ma kuka? Da hannu ya min nuni yana magana amma ba ta fita saboda yadda kukan ya ci ƙarfinsa. Hannunsa na ja muka shiga tafiya direction ɗin da yake nunawa har muka isa wurin wani mutum. Na buɗe baki zan ƙara tambayarsa kawai idona ya sauka kan ‘yar ƙaramar baro mai ɗauke da doya. Cikin dakewa na dubi mai sayar da doyar na ce me ka yi masa yake kuka? Banza ya yi da ni, hakan ya ban haushi na yi kururuwa duk mutane hankalinsu ya dawo kanmu. Wasu tuni sun zo suna tambayar lafiya. Faɗa musu abin da ya faru, na ce wa yaron. Cikin ikon Allah ya yi bayani yadda kowa ya ji. Muna tafiya ne ni da twins ɗina. Sai wannan mutumin ya kira mu ya ce mu zo mu karɓi chocolate, sai ni na ƙi zuwa. Amra ta je ta karɓa shi ne ta zama doya. La ilaha illallahu. Duk kusan mutanen suka faɗa amma mai doya ƙiri-ƙiri ya ƙaryata yaron ya ce ka ji zai ƙulla min sharri. Tun yaushe nake sana'ar sayar da doya a nan, an taɓa kama ni ne? To nuna min ‘yar uwar taka wacce na mayar. Cike da yarinta yaron ya je ya nuna ɗaya da ke can ƙasa. Shi kuma mai doyar ya ɗauki wuƙa ya yanka. Da hannu na shiga taɓawa na ce a gaishe ka sarkin macuta na duniya. Wato musanya kai, to yanka wannan mu gani. Na faɗa tare da nuna doyar da idona, ‘yar ƙaramar yarinya ce ‘yar shekara 4. Mukut ya haɗiye wasu yawu, cikin tsawa na ce ka yanka aka ce ko kuma na kira ma ‘yan sanda. Ya ƙanƙance ido zai yi magana amma mutane ba su ba shi dama ba saboda hantarar shi da suka fara kan ya yanka ko kuma su kashe shi. Hannunsa na rawa ya sa wuƙa zai yanka, na ce ba nan ba. Sai dai tuni ya yanka nan jini ya fara tsirta kawai sai ya fashe da kuka. Wani ya kira ‘yan sanda a nan cikin kasuwa ya mayar da ita mutum. Wurin da ya yanka kuma kusan idonta ne. Ɗankwalina na keta na ɗaure mata gun, ‘yan sanda suka cafke shi kafin ‘yan sanda su tafi da su. Dan su ma dole sai an kira iyayensu. Neman duniya na yi wa Mamma amma ban ganta ba, a dole na dawo gida. A bakin ƙofa na zauna ina zaman jiranta kamar wacce aka mintsina na je na buɗe ramin da na saka kambun kunkuru. Har yanzu da ransa sai dai ya ɗan gaji ya kuma ƙara girma. Na kuma mayar da shi a karo na biyu na rufe. Ina nan zaune taxi ta tsaya, Mamma ta fito har muka sa kaya cikin gida. Bata ce min uffam ba, wato fushi take da ni. Mom, yi min shiru. Wato ke ba za ki taɓa ganin abu ki yi shiru ba ko? Kaf kasuwa zancen ki ake? Ko kin yi tunanin ban san abin da kika yi ba? Na san yanzu zancen ya zo har nan unguwar. Shi kenan sai a dinga kasa mu a faifai ana tallar mu. Duk irin gargaɗin da na miki amma kika yi fatali da shi, kin kyauta. Tana gamawa ta shige ɗaki. Duk jikina ne ya yi sanyi, a fili na furta insha Allahu daga yau ba zan sake shiga sabgar kowa ba. Ko da kuwa a ce ni ce za su cutar, zan yi shiru su kashe ni. Kamar yadda Mamma ta yi hasashe kuwa hakan ce ta faru, zancen Ayodele ya cika unguwar, tuni ma wasu sun fara zargin ta da mayya.
Dama ba su gama tantama a kan al'amarin ceton Zainab da ta yi ba. Yau kuma ta ceto yarinyar da aka mayar doya. Tambayarsu ita ce, inda a ce ba ta da ido uku, ta ya aka yi har take fahimtar abubuwan da ke ɓoye wanda normal mutum ba ya gani? Wannan al'amari ya ƙara tunzura sauran mayun da ke unguwar tare da ɗaukar alwashin sai sun tozarta ta a bainar nasi. Washegari yau Juma'a ce, da baƙin cikin abin da Aisha ta min jiya na kwana, don tun a jiya na yi ƙoƙarin kiranta na wanke ta tas amma ban same ta ba. Ina isa asibiti na tarar da ita bakin ƙofa a tsaye jikin mota, sai uban murmushi take zubawa. Da alamu sallamar Mansur ce za ta yi, wanda shi kuma yake a zaune ya fiddo ƙafarsa ɗaya waje. Na danne zuciyata na ce musu sannunku da hira. In dai ganyen beɗi na magana to su ma sun tanka ni. Tunani na yi ba su ji ba, sai na yi tsaye na ce duk soyayyar ce haka? Mansur kawai ya dube ni, shi ma bai yi magana ba, ita kuwa Aisha ko waiwaye. Ganin irin cin kashin da suka yi min ya saka na shiga cikin asibiti. Ina mai cewa ai za ki zo ki tarar da ni. Ayodele, lafiya kike magana ke ɗaya? Cewar Fatima. Na ce Aisha ce wai don tana gaban saurayi ta yi banza da ni? Kai haba. Ni kuwa sai da muka gaisa har da shi Mansur ɗin. Hmm, kawai na iya yi. Daga bisani na je na ajiye jaka na saka farar rigar likitoci, sai da muka yi nisa cikin aiki sannan Aisha ta shigo. Ina jin lokacin da Dr. Jalil ke yi mata faɗa kan ta zo latti, sai haƙuri take ba shi. Cikin sigar wasa na zo dab da ita ina mai cewa na zata har shi Dr. Jalil ɗin banza za ki yi da shi, ko da yake yanzu masoyin naki baya nan. Wani kallo ta yi min ba tare da ta ce komai ba. Ni ma na kama gabana, ko lokacin cin abinci haka Aisha ta ware kanta. Duk yadda Fatima ta so ta ja ra'ayinta amma ta ƙi. Tun daga wannan rana muka fara takun saƙa da ita, tun mutane ba su gane ba har suka fahimta. Dr. Halima har zaunar da mu ta yi, ta yi mana nasiha, amma a banza. Haka zan yi ma Aisha magana ita kuma ta basar. In muna zaune cikin jama'a sai ta baiwa kowa hannu, ni in ta zo gare ni sai ta tsallake. Tun ina yi mata uzuri har ni ma na aro rigar rashin mutunci na yaɓa ma kaina. Don dama can ni masifaffiya ce ta ajin farko. Yau saura kwana 3 bikinta, ina ji tana baiwa Fatima labari, oga dai ya matsu a yi aurenmu, kin san a baya ya sha wuya sosai wurin soyayyata. Yanzu lokaci ya yi da zai cika burinsa. Fatima ta ce ai ke ma ga shi sai zumuɗi kike, na matsu mu miƙa ki gidan Mansur ko hankalinmu ya kwanta. Ai fa dai na matsu wallahi. Ayodele, kin ji yaren zamani ko? Fatima ta sako sunana, ina jin lokacin da Aisha ta ja tsaki. Ina cike takardu na ajiye na kalle ta na ce da wa kike? Shiru tai bata ban amsa ba, na miƙe a hasale. Fatima ta sha gabana tana cewa don Allah ki yi haƙuri, kin ga dai bata ce da ke take ba. To da uban wa take? Bata dai ce ke ba. Aisha, don Allah tashi ki yi tafiyarki tunda lokacin tashi ya yi. Cewar Fatima, kamar jira take ta ɗauki jakarta ta fice. Sosai Fatima ta dadannan zuciyata tare da roƙona kan na je bikinta na nuna mata ba komai ba ce duniya, bisani ita ma ta tafi. Sai da na gama cika takardu sannan na fito. ‘Yan mata. Da mamaki nake kallon shi na ce kai ne? I wallahi na zo wurin abokina, ashe wannan asibitin kike aiki. I, wurin wa ka zo? Dr. Jalil mana, kin san abokina ne, yanzu haka shi nake jira. Za mu wuce gidana. Ok, ya yi. Ba ki faɗa min sunanki ba tun ranar nan dai da na rage miki hanya, na ji kin burge ni. Karon farko da na taɓa jin haka daga namiji. Sai abin ya ban dariya, ban kai ga magana ba Dr. Jalil ya fito. Hakan ya sa na yi tafiyata. Tun daga nesa nake tsinkayen yadda mutane suka yi dandazo a ƙofar gidanmu. Gabana tuni ya fara dukan uku-uku. Ina isowa wasu suka fara faɗin ga ta nan. Can kusa da ƙyauren gidanmu na ga Mamma a rakuɓe. Idonta sun yi jawur. Kallon mutane kuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.